Bismillahirrahmanirrahim. Son rai ko zaɓin iyaye. Babi na 5. In ga wannan littafin riƙe, ya ƙarashe maganar yana miƙa wa Aliyu Haidar wani ɗan littafi ƙarami na Larabci. Miƙewa Yarima Aliyu Haidar ya yi ya karɓo littafin. Wannan littafin azkar ne, akwai addu'o'i a ciki wanda za ku dinga tofa masa a ruwansa yana sha, tunda shi ba zai iya ba. Sannan kuma ku dinga yi, duk da na san kuna yi ɗin, amma ya zama dole ku sake zage dantse kuna yin su addu'o'in na neman tsari, wanda za ku dinga yi da asuba ko da safe ne na maraice, sai kuma wanda za ku yi da daddare idan za ku kwanta. Komai yana nan a rubuce da Larabci da kuma Turanci, ina fatan ka gane. I Mufti, na gane, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin, Hajiya ki ci gaba da haƙuri kamar yacce duk tsawon shekarun nan kika yi haƙurin, kike nema wa ɗanki kariya, ya zama dole yanzu ma ki sake kaimi wajen neman lafiyarsa Hajiya, kin ji? Mufti ya ƙarashe zancen yana kallon Ammi da ke kaɗa kai na jimantawa. Murya a sanyaye Ammin ta ce, "Na gane Mufti, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu yi komai kamar yacce ka ce." Yawwa Hajiya, sannan ku samo pure Zamzam ku dinga tofa mishi addu'ar a ciki ana ɗan bashi yana sha, ana kuma goga masa a jikinsa. Yana iya shan ruwa ko? I, ana ba shi kaɗan ba sosai ba, shi ma sau biyu zuwa uku ake ba shi a rana. Kuma sai sun yi diluting magungunansa a ciki tukun. Ammu ta ce hakan tana kallon Aliyu Haidar da ke flipping page na littafin da Mufti ya bayar. To shi kenan, duk dai yacce za a yi a bashi ya dinga sha ɗin. Saboda Hajiya ba ƙaramin abu aka yi wa Prince na gari ba, har yau jifarsa ake yi. Kin san duk sihirin da za a yi amfani da jini da ruwa ya fi saurin kamuwa ga bil'adama. Kamar yacce na faɗa miki, abu ne aka yi da jinni, jinin da aka kaciya tun wancan lokacin kenan, aka kuma saka shi a ruwa Hajiya. Ruwa kuma ba ƙarami ba, wala Allah irin babban tekun nan aka jefa shi ciki. Allahu a'alam, ko ma mene ne da yardar Rabbi mu da Allah muka dogara, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Kaɗa kai kawai Ammin ta, shi ma Haidar bai samu bakin magana ba saboda yacce maganganun Muftin na yadda aka yi wa yayan nashi sihiri ne suka shiga masa reto a ƙwaƙwalwa. Haka dai Muftin ya ci gaba da gaya musu yacce za su riƙe kansu da addu'o'i na tsari da yawan karatun Alƙur'ani, saboda shi gidan da ba a karatun Alƙur'ani kamar kango ne. Sannan daga ƙarshe ya shiga yi musu wa'azi da ƙarfafa musu gwiwa a kan ko mene ne ya samu bawa to muƙaddari ne daga Allah. Yarima Aliyu Haidar sun jima suna ƙara tattaunawa da Amma har dai ya yi photocopying littafin a photocopy machine da ke study ɗinsu a P, ya yi wa kowa kwafi ɗaya-ɗaya sannan ya nufi masallacin da ke cikin gidan don gabatar da sallar azahar, kasancewar lokacinta ya yi. Ya jima yana addu'o'i a masallacin sannan ya tashi ya nufi sashin Bangari don ganin yaya jikinsa, da kuma fara yi masa addu'o'in kariyar da Mufti ya bayar. Oxford University, England. Babe, yau dai kin ga oud ɗina, kin ji yacce yake ƙamshi ko? Laila ke cewa Basma haka tare da ƙarasa cire ɗayan takalmin ƙafarta, don da alama ba su daɗe da dawowa ba. Basma da ke gefen gado tana famar dannawa bakinta kazar ta yi hanzarin haɗiyewa tare da korawa da sanyayyen milkshake na vanilla sannan ta ce, "Na ga Muhammad ɗinki, he's handsome and kind. So very funny. Gaskiya akwai shi da zolaya, you guys made my day, na gode," ta ƙarasa faɗar maganar tare da sake yagar cinyar kazar da ke hannunta. "Glad you like it," Laila ta ce hakan tare da yin murmushi. "No, I love it, thank you. Yaushe rabon da na ci kaza mai daɗin wannan? Guess tun sugar boy ɗina yana nan. Ai Ut akwai son kayan daɗi, ki ga fa muka ce ya bar shi amma dole sai da ya siyo mana. Ai akwai shi da kashe kuɗi. Ko nawa ne, don Allah ki zo mu je clubbing anjima ma please." Ido Basma ta ƙwalalo ta ce, "Wa rufa min asiri, na gaji gaskiya." Pretty please, haba baby, yau dai kawai, haba mana. Ta yarda za su je. Shi kuwa Madu ɗaukar wayarsa ya kira wata namba haɗe da sawa a hands-free. "Hello aboki, kana ina ne?" cewar Madun. "Guy, ina school amma yanzu zan dawo. Anything?" "Yauwa please, kamar ka ce akwai wata budurwar cousin ɗinka da ke karantar International Economic Relations da ke second year ko?" "Eh, ya aka yi?" "Don Allah details nake so na matan ajin, akwai wani abu da nake so na yi figuring out ne." "Budurwa ka yi ta maka ƙaryar," cewar abokin Madun yana dariya. Dariya shi ma Madun ya yi sannan ya ce, "Give me the detail first. Ko ma meye ka ji daga baya please. Ka ga jibi zan koma." "Alright then," cewar abokin. Godiya Madun ya yi tare da kashe wayar. Ya ajiye shi kaɗai kamar zautacce, shi kaɗai ya fara magana ya ce, "Allah ya sa abin da nake tunani ba shi ba ne ba. Kai, impossible," ya ƙarashe zancen haɗe da miƙewa tsaye ya koma cikin apartment ɗin abokin nasa.
Madu Indimi na shiga cikin gidan, banɗaki ya wuce ya yo wanka haɗe da ɗauro alwala ganin sallar magariba ta gabato. Tsane jikinsa ya haɗe da shafa mai da turaruka na ruwa da na maiƙo. Shigar ƙananan kaya ya yi wanda suka ƙara fito da kyawun da Allah ya yi masa. Yana cikin taje kansa ƙararrawar gidan ta yi ƙara. Leƙawa ya yi ta windo ya hango Ma'aruf abokin nasa wanda yake zaune a apartment ɗinsa. Cikin sauri ya ƙarasa taje kan nasa sannan ya sauka ƙasa haɗe da murza key ya buɗe masa ƙofar. Shigowa Ma'aruf ya yi cikin gidan da sallamarsa haɗe da rataye jakarsa a handler. Hannu ya ba Madu suka yi shaking sannan ya sunkuya ya shiga zare maɗaurin igiyar takalminsa yana magana da Madun. "Aboki ka ji ni shiru ko? Ni da na ce ga ni nan yanzu-yanzu," cewar Ma'aruf. "Eh aboki, Allah ya sa dai ka samo details ɗin." "Eh na samu wurin Arfat kamar yacce ka ce, da Uphead ma za ta faɗa min sunayensu saboda wai su takwas ne in number. Na ce a'a ta dai ba ni in written zai fi maka ko?" Ya ƙarashe zancen yana miƙa masa wata 'yar takarda ɗauke da sunayen a jikinta. "Eh ya fi, na gode aboki," Ma'aruf ya yi murmushi wanda kyakkyawan dimples ɗinsa irin na Yarima Aliyu Haidar suka lotsa. A hankali ya ce, "Da alama wannan dai ko ma wace ce da ita za a yi tunda ka baro 'yan matan Cambridge ka taho Oxford. Ba dai za ka ji mutuwar sarki a bakina ba komin ƙwaƙƙwafinka," ya ƙarashe zancen haɗe da miƙewa ya yi hanyar stairs. "Aboki mene ne abin dinner ko order za mu yi?" cewar Ma'aruf. "Na maka ordering pap dish ɗinka, ni ba a nan zan yi having dinner ba." "Ok, a gaida wacce ake mana rowarta, idan ta yi tsami ma ji," cewar Ma'aruf. Shi dai Madu Indimi murmushi kawai ya yi bai ce komai ba ya ƙarasa hawa stairs tare da shiga ɗaki. Rufe ƙofar ya yi gudun kar ma Ma'aruf ya buɗo shi. Buɗe takardar ya yi daga ninken da take "Female Student of International Economic Relations Department of International Studies and Foreign Language" shi ne abin da ke rubuce boldly a jikin takardar. Bin sunayen ya shiga yi ɗaya bayan ɗaya har sai da aka zo kan Laila Bashir Dikko. Ya daɗe yana kallon sunanta sannan ya ci gaba da bin sunayen mutum uku bayan Laila sunan Basma ne a rubuce, Basma Bashir Maikano. Kasa ci gaba da bin sunayen ya yi ya jefar da takardar ganin ita kaɗai ce mai suna Basma a cikinsu, sunayen mata ne zalla guda takwas. Miƙewa ya tsaye gaba ɗaya yanayinsa ya canza, hannu ya sa cikin gashin da ya gama taje shi ɗazu ya shiga hargitsa shi, zazzafar iska ya dinga fesarwa daga bakinsa ya shiga zagaye ɗakin shi kaɗai ya fara magana da alama zancen zucin da yake ne ya fito fili bai sani ba. "Na san Laila ba ta da qualities mai kyau. Ko Bature ma ya ce 'Tell me your friend and I will tell you who you are.' Idan har Basma tana da qualities mai kyau me yasa za ta zo casino and bar da wannan shigar? But maybe don ta ga outing ne ko? Damn it!" Ƙarashe zancen ya yi yana sakin tsaki. Tare da sa hannunsa ya naushi bango, saurin rintse idanuwansa ya haɗe da riƙe hannun yana murzawa, don da alama dukan ya shige shi. Tsaki ya sake saki a karo na ba adadi ya ci gaba da maganar da yake. "To ga shi Baba ya ce lalle na nemo qualities ɗinta. Should I lie? No, no, ba zan wa Baba ƙarya ba, kuma ai ban san ko ba haka halinta yake ba. Ba kyau judging abin da mutum ba shi da masaniya a kai, ya kamata na bincike dai kuma ma don na ganta a casino hakan ba zai nuna tana da bad habit ba ko? To yanzu ni…" Bai ƙarasa maganar da yake shi kaɗai Ma'aruf ya shigo knocking ƙofar yana magana. "Aboki lafiyarka kuwa? Tun daga ƙasa nake jin surutunka kai kaɗai sai ka ce wani zautacce. Wannan mystery girl ɗin naka dai ta fara taɓa maka tunani da alama." Buɗe masa ƙofar Madu ya yi yana murmushi, a hankali kamar ba shi ba ya ce, "Guy, budurwar cousin ɗin nan naka za ta taimake ni." "You mean Arfat?" "Eh ita, please, na san za ta ce ina takura mata bayan details da ta bani, this time I want to meet her in person. Akwai maganar da nake so mu yi, please aboki," cewar Madu Indimi da ya ƙarasa maganar cike da tausayawa. Dariya Ma'aruf ya tuntsire da ita yana bin Madu da kallo. Sai da ya mai isarsa ya ce, "Aboki ko ma wace ce budurwar nan taka tana baka tough time fa, haba aboki. Ni gaskiya ba wahalallen namiji ba ne akan mace haka kawai ba za ka wahalar da rayuwata ba. Kuma ma dai yanzu ka ga dare ya fara yi, ka ji Adhan yana kiran sallar magariba, ba zai yiwu ka haɗu da Arfat ba. Ta koma hostel kuma ita ba kamar sauran babes ɗin campus ɗin nan ba ce gaskiya cause idonta bai buɗe ba, ba ta fita night outing, so dole sai dai ka yi fixing lokaci da yamma haka saboda da rana ma tana library." Ma'aruf ya ƙarashe zancen yana tapping kafaɗar Ma'aruf. "Zan maka magana kafin na tafi sai ka haɗa mu." Madu Indimi ya faɗi hakan tare da saka takalmansa samfurin sandal kalar kayan da ya saka. "Da dai ya fi. Ka daina wahalar da kanka a kan mace, ka san su da ƙarancin tunani." Ma'aruf ya ba wa Madu amsa. Shi dai Madu murmushi kawai ya yi ya fice don zuwa masallaci. Around 9:45 na dare yana kwance idanuwansa a rufe da alama tunanin mafita yake, wayarsa ta fara ringing. Kiara, full option, sunan da ya sa mata kenan.
Saurin miƙewa ya yi daga kwanciyar da ya yi don har ga Allah shi ya ma mance da wani clubbing da za su je. Hanzarin ɗauka ya yi ya sanar mata da ga shi nan a kan hanya. Katse wayar ya yi haɗe da sake feshe jikinsa da turaruka ya saka P-cap ɗinsa da gilas na light. Motar Ma'aruf ya ara ya fige ta, bai zame ko'ina ba sai London Gazette Avenue, unguwar su Kiara. Kiran ta ya yi ta fito sanye cikin maroon armless riga iya cinya ta saka dogon heels black, gashin kanta ya sha gyara, a kwance a bayanta, bakinta shafe da jan-baki maroon, ta yi kyau ba laifi. Ɗashe haƙora Madu ya yi yana aika mata da saƙon murmushi. Da sauri ya fice daga motar ya tare ta gidan gaba ya buɗe mata yana murmushi ya ce, "Ladies first." Shiga Kiara ta yi tana bin sa da kallo ɗan ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, ita ma cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Na gode handsome." Nodding kansa kawai ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Love song ya kunna musu a motar, "Come Closer", waƙar Wizkid da Drake. Juyar da kansa ya yi ɓangarenta yana bin ta da kallo haɗe da sa hannuwansa ya riƙo nata hannun cikin nasa a hankali ya ce, "You are looking take away honey." Murmushi Kiara ta yi sannan ta ce, "And so you handsome, thank you." Ci gaba da tuƙin ya yi a hankali hannunsa cikin nata suna maganarsu ta soyayya. Ƙarfe 10 daidai suka ƙarasa joint ɗin na Maryland Hills and Clubbing. Parking ya yi suka fito daga ciki hannunsu sarƙe da na juna suka shiga ciki. Ya yi musu reserving seats a VIP lounge. Gurin ba ƙaramin tsaruwa ya yi ba, couples ne kowa a zaune amma kowa wajensa daban isasshe da zai iya duk abin da yake so. Gefe ɗaya kuma disco ne yake tashi a hankali cike da Turawa 'yan mata strippers da suke rausayawa kowane zai taya. Special menu waiter ya kawo wasu Madu Indomie da Kiara. Abinci mai tsada da dessert Madun ya zaɓa ya ce a kawo masu da champagne na gani na faɗa. Selfies ya fara musu shi da ita kafin abincin ya zama ready. "Baby, rigar nan ta matse ni da yawa, kar mu ga idon sani," cewar Basma da ke bin matsatsiyar rigar jikinta da kallo da ke shirin yagewa idan ta yi ƙwaƙƙwaran numfashi. "Mrs. Aliyu, don dai ba ki ga yacce kika fito a full option ɗinki ba ne. Haba, sai ka ce wata sabon shiga, ba fa yau kika saba night outing haka ba." Laila ta ce hakan tana kanne mata ido ɗaya. Basma ta buɗe baki za ta sake wata maganar Laila ta yi hanzarin riƙe hannunta suka shiga cikin Maryland Hills and Clubbing. Sanye suke da matsatstsun dogayen riguna da suke bayyana kusan rabin tsiraicinsu a waje. "Babe, ina date ɗin naki? Yanzu zan soma," cewar Laila. Basma ta ƙwalalo ido cikin mamaki. Laila ba ta ce mata komai ba ta hau kan disco dance stage ta riƙe ƙarfe ta fara wani girgiza jiki. Tana bin waƙar Work ta Rihanna, sai ka ce ba musulma ba. Nan fa Turawa maza suka hau mata tafi, wani jemammen Bature daga cikin 'yan tafin ya tashi ya nufi wajen Lailan, hannunsa riƙe da kwalbar giya, rinannun jajayen haƙoransa ya ɗashe kamar gonar auduga. Ya riƙo ƙugunta, hakan ya yi daidai lokacin da idanuwan Madu Indimi suka sauka a kan Laila da Baturen da ya kamo ƙugunta. Rintse idanuwansa ya yi ya buɗe, ko mafarki yake su ɗin ne dai? Idanuwansa suka tabbatar masa, cije ƙasan lips ɗinsa ya yi duk tunanin nasa bai taɓa zaton shaiɗancin Laila da duniyancinta sun kai haka ba sai yau da ya gani da idanuwansa, don da gaya masa aka yi ma ba zai taɓa yarda ba. Kaɗa kansa ya alamar jinjina wa lamarin na Laila, gefe ɗaya kuma sanyi ya ji a ransa na rashin ganin Basma da ya yi. At least zuciyarsa za ta wanke zargin da yake a kanta. Kiara ce ta taɓo shi don nuna masa abincin da aka kawo a daidai lokacin da ya ɗaga kwaf zai yi sipping champagne. Kai, ni wannan abu ni wallahi ban san yadda ake faɗi ba. Ku dai ku kuka san yadda ake faɗin wannan abun, in akwai 'yan gayu cikin ku sun san ko meye. A yi abu na Hausawa komi a sanya Hausa amma sai an tsaya in su ba ma su gane ba. Marubuciya in tana rubutu tana sanya Turanci a littafinta ba a cika bibiya ba, ba a sauraron shi saboda da yawa mutanenmu na karkara 'yan downloading ba su san wani ko zo in kashe ka ba su sani da Turanci ba. Ba su son littafi haka, amma mutum in zai yi Hausa ya yi, in ba zai yi ba ya tsaya a inda zai tsaya. Idanuwansa suka sake sauka a kan Basma, bai san lokacin da ya furta "What?" A hankali yake bin Basma da kallo yayin da gefenta wani matashi ne ɗan Indiya hannunsu sarƙe da juna. Sun nufi kusa da su Laila suka zauna a teburi mai cin mutum huɗu, kansa ne ya fara masa nauyi na abubuwan da ya gani. Gaba ɗaya ilahirin jikinsa rawa yake, ko kaɗan ya kasa taɓa abincin da aka kawo. Da Kiara ta tambaye shi ca ya yi kansa ke ciwo, ta tausaya masa ƙwarai, ganin har idanuwansa sun yi jajir da su. Ita ɗin ma ba ta wani ci abincin sosai ba. Suka tashi suka fita ta ƙofar baya bayan ya biya waiter kuɗin shi, bai ko yadda ya ƙara kai kansa saitin su Laila ba.
Madu Indimi na sauke Kiyara a gidansu ya ja motar da ƙarfi ya yi apartment ɗin Ma'aruf. Yana fakin motar ya kifa kansa a kan sitiyarin ya fara tariyo abubuwan da suka faru ɗazu. Ya jima yana tariyo abubuwan har sai da Ma'aruf ya yi knocking glass ɗin ƙofar motar. Hangensa da ya tun ɗazu ya dawo bai ji shigowarsa cikin gidan ba ya sa shi dubawa ya ga ko lafiya. Button Madu ya danna ya buɗe glass ɗin ƙofar, Ma'aruf ya leƙo da kansa ta ciki yana masa magana. Aboki, lafiyarka kuwa? Kusan ƙarin awa ɗaya kai fa a cikin motar nan, ko me kake oho? Tasko riƙewa motar ta yi don ta saba haka, ina fatan lafiya dai ko? Eh aboki, lafiya, yanzu dama zan shigo, Madu ya ba shi amsa muryarsa na ɗan karkarwa. Ok, mu je ciki, to Ma'aruf ya ce hakan a sanyaye yana bin fuskarsa da kallo. Fitowa Madun ya yi daga cikin motar ya kulle tare da ba wa Ma'aruf makullin a hankali ya ce, na gode. Aboki, me yake faruwa ne? Kalli idanuwanka yacce suka yi ja don Allah. Mene ne yake damun ka? Cewar Ma'aruf da ya ƙarasa zancen yana bin idanuwan Madun da suka kaɗa suka yi jajir da kallo. Nothing fa, kawai allergy ne, ka san I'm allergy to butter cream cake shi ne kuma na ci ba da sani na ba. Taɓe baki kawai Ma'aruf ya yi saboda ya san ba haka ainihin zancen yake ba. Shiga cikin apartment ɗin suka yi a tare, Ma'aruf ya haye kan kujera ya ci gaba da kallon shirin da yake kallo. Shi kuma Madu ya hau stairs ya shige ɗaki, a bakin gado ya zauna ya fara tunani da zancen fili da ya saba shi kaɗai. Ko na kira Laila na ce na gan su da Basma a clubbing yau? Kai a'a, kuma idan na faɗi haka za su gano akwai wata a ƙasa. God damn it, ni yanzu ya zan yi? Ya faɗi hakan yana sakin siririn tsaki. Ganin zancen nasa ba na ƙarewa ba ne ya sanya shi tashi ya shiga banɗaki. Wanka ya haɗu da ɗauro alwala ya fito, ya sanya kaya ya haye kan gado. Wayarsa ya ɗauko ya yi kiran lambar Yarima Aliyu Haidar. Ringing ɗaya biyu ya ɗauka. Hello the charming prince, ya kake? Cewar Madu Indimi. Lafiya lau oga at the top. Yarima Aliyu Haidar ya ba shi amsa. Wane ni wannan ai sai ku manya-manya. Dariya kawai Yarima Aliyu Haidar ya yi bai ba shi amsa ba. To ya gidan da kowa? Yaya jikin Bangari? Alhamdulillahi, Yarima Aliyu Haidar ya ba shi amsa a taƙaice. To masha Allah, when are you coming back ne? Cewar Madun. Ina jiran Baba har yanzu dai. Yeah, correct. To Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin. Ya ka gama complete project ɗin naka? Sosa kai Madu ya yi yana tunanin ƙaryar da zai masa can ya ce, ban ƙarasa ba dai. Biography kawai nake correcting wajen in text, rephrasing ɗin nan. Oh okay. Amma na kusa ƙarasawa. Congrats, Yarima Aliyu Haidar ya ba shi amsa. Ina Basma? Na san kana nan kana mata wulaƙancin da ka saba. Sure, cewar Aliyun. To Allah ya baka lafiya guy, bari in ƙyale ka haka na san ka matsu na kashe. You are sick, cewar Aliyun. Dariya Madu Indimi ya yi son rai sannan ya ce, okay, good night. Washegari da sassafe Madu Indimi ya tashi daga bacci ya faɗa banɗaki ya yo wanka. Kayansa ya zura ya feshe jikinsa da turaruka ya nufi dining area, inda Ma'aruf ke having breakfast. Jan kujera ya zauna bayan ya ba shi hannu sun gaisa. Aboki, sai ina haka, wannan sammako haka, ko yau za ka koma ne? Ma'aruf ya ce hakan yana sipping black tea ɗinsa. No, zan je school ne wurin project supervisor ɗina amma zan dawo da rana. Kamar yacce ka ce ɗin ina so na haɗu da Arfat. Ok, ba ka gama ba har yanzu? Allah ya taimaka, to kar dai ka jima ka sa yarinyar mutane jiranka. Na gama fa, zan yi submitting ne kuma ina son ganin supervisor ɗin nawa shi ya sa, and insha Allah da wuri zan dawo. To Allah ya sa, amin, Madun ya ce. Haɗe da jawo plate ya shiga serving kansa da roasted egg, French sandwich, sai kofi. Yana gama ci ya yi wa Ma'aruf sallama ya tafi yunibasitin makarantarsu. Borno Maiduguri, masarautar Sarkin Borno. Yanzu Yayye kina ganin hakan shi ne mafita? Cewar Yakola da ke maganar tana kallon Gajiram jiran amsar da za ta ce. Hakan shi ne mafita Yakola, saboda idan muka nuna zalamarmu a fili, ina tabbatar miki da cewa Mai Martaba ba zai ƙara yarda da mu ba. Ajiyar zuciya Yakola ta yi tana kwafa, murmushin da ya fi kuka ciwo Gajiram ta yi a hankali ta ce, duk yacce kika kai ga ƙololuwar tsana a kan shegiyar matar can mai kama da aljanu ita da 'ya'yanta, ina tabbatar miki da cewa yacce na tsane su ya fi ga tunanin bil'adama. Na tsane su, na tsani duk wani wanda zai so su. Na ƙi jinin mai furta kalmar da ta shafi sunansu, ba na son su, ba na son ci gabansu kwata-kwata. Saboda haka ina son ki kwantar da hankalinki ki ba da haɗin kan nan, ni na san aikin boka na Sambisa zai yi kamar yacce ya ce ɗin. Kar ki manta ba yau ya saba mana aiki ba, ko kin manta? A'a Yayye, ban manta ba. To ki Ba ta ƙarasa zancen ba Yarima Babagana ya turo ƙofar da ƙarfi ya shigo yana tafe yana tangaɗi kamar zai faɗa a kansu. Cikin muryar maye ya sa yatsa yana nuna gajiran mahaifiyarsa yana magana yana layi. Saboda tsabar rainin sense na ce ki ba ni huge amount of money za ki rubuta wani shirmen cheque, wallahi sai kin ba ni su ko kuma na je na ɗauka da kaina.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49.